Madala, yanzu ga labarin naku ɗaya na bin ɗaya. Gwamnatin Nijar ta amince a ranar Alhamis da wani ƙudurin da ke duba yadda za a rage da kashi 50% na kuɗaɗen da ake kashewa zuwa likita na gwamnati a dukkan faɗin wannan ƙasa tamu ta Nijar. Wannan ƙuduri kuma zai fara aiki a ranar 1 ga watan Satumban shekara ta 2024. Wannan mataki an karɓi shi da hannu biyu a cewar daraktan likita Tawa, Abdulmumuni Abdullahi, da ke bayyana alfanu ga mara lafiya a cikin rahoton Yawula Abdulmumuni.
Wannan labari mai daɗi mun yi maraba da shi a matsayina na shugaba na farko. Abu ne mai kyau, abin yabawa ne. Idan kuka duba wajen haihuwa kyauta ne, wanda fanni ne da ya fi samun yawan matsaloli. Idan aka yi la'akari da alƙaluma na shekara 2022, muna tsammanin wannan sauƙi zai ba mu damar mu inganta kiwon lafiya, musamman marasa lafiya da yake son a yi masa wankin ƙoda, wanda yanzu jika 150 ne yake biya. Abu ne mai kyau saboda mara lafiya yana yiwuwa bai da hali. Idan aka samu wannan ragi, hakika kula da mara lafiya zai inganta.
En tout cas, leur prise en charge sera meilleure.
Mazauna birnin Yamai tun yau da 'yan kwanaki suke fuskantar ƙarancin man fetur, inda masu ababen hawa suke kasa samun wannan fetur. A yau da safe mutane da dama suke wuraren shan mai. Omar Dawi da Zainabu Traore sun samu hiranta da wasu mutane, ga abin da suke cewa.
Yanzu haka moto na na jayo shi ne na zo nan, na tarar da mutane sun fi 100 da suke jira. Rashin mai ya kawo mana matsala. A yau waɗansu motocin suna gare babu mai.
Matsala ce babba. Tun shekaran jiya na lura cewa man fetur na karanci cikin gari. Na sha ɗan kaɗan, kai da kawo ya sa mai na ya ƙare. Yau da safe tun ƙarfe 5 na fito daga gida. Na yi ƙoƙari neman inda zan samu mai a gidajen sai da mai, amma ban samu.
Ya kawo muna cikas sosai. Tun kamfin ne na jayo moto har nan gidan mai na Babati, duka inda na tambaya sai a ce min ba mai. Ya kawo mana tsaiko, akwai da yawan mutane da mai ne suke sakawa su fita neman abinci. Lalle da babu mai mutum bai iya fita ko nan da can. Tun jiya zuwa yau babu mai.
Tun ranar jiya zirga-zirga ta sake dawowa kan hanyar Yamai Doso. Ministan sufuri da kayayyaki da kansa, Kanal Majo Salisu Muhammad Salisu, ya kaddamar da bikin mutantar da ta dai wannan hanya ta katse a makon da ya gabata dalilin ruwan sama da aka samu da ƙarfi a yankin Yamai. Ayyukan sun shafi gyara wannan hanya da ta lalace da ƙarfafa hanyar. A cikin birnin mai mazauna unguwar da ke kusa da kogin Isa suna cikin ruwa tun yau da 'yan kwanaki, tun lokacin da aka fara bacewar kogin Isa a Kwambo. Mutane na cikin yanayi na rashin jin daɗi ganin wannan al'amari na ruwa. Wasu daga cikinsu na ƙoƙarin samun ceto. Mu saurari wasu daga cikinsu a cikin rahoton Salamatu Kadiri.
Ruwan nan sun kawo mana matsaloli da dama, ɗakuna duk sun rumje, ba mu da wajen zuwa, ga kuma a lakwal in ma ruwa sun isko azuzuwa. Muna nan muna jiran taimako, muna da buƙata sosai, abincinmu da kayayyakinmu duk sun jiƙe, ba mu da wata madafa.
Muna cikin matsaloli, abin da ya faru na shekara 2019 ya fi shi. Ruwan sun shiga cikin rumfunanmu, sai da muka koma a cikin makarantar boko, ita ma ruwa sun kai gare ta. Ni da nake yi muku magana rumfana duka ruwa ne sun kai har da gadona, bisa nake kwana har yanzu.
Matsaloli kam sosai, mun guje wa ɗakunanmu saboda ruwa, amma gashi dole sai mun kwana gidajen mutane, tunda ɗakuna duk sun cika da ruwa, sauran kayan ma duk sun lalace, tun jiya ko abinci ma ba mu da shi.
A Agadez kuma a wannan lokaci na damuna ana samun mutane, musamman yara ƙanana, da ke nutsewa cikin ruwa a cikin kuri da tafkuna. A cewar ma'aikatar da ke kula da kare yara, a cewar wannan ma'aikata dukkan yara ne matsalar ta shafa, a cewar Suleiman Isaka, jami'in da ke kula da kare yara, inda yake kira ga iyaye da su ƙara hattara, a cikin rahoton Musa Mamman.
Abin bakin ciki, a wannan lokaci na damuna yara da iyayensu ba su sa ido a kansu suna tafiya wanka a cikin gebe ko a cikin ƙorama.
Kamar kowace shekara, ana samun waɗanda suke nutsewa a ruwa. Na samu aƙalla mutane biyu da suke a unguwar Sabon Gari da suka nutse a ruwa a yayin da suka je wanka a gebe na Talwa. Shawarar da nake bayarwa shine ga iyaye su sa ido a kan yaransu kar su je wanka su kaɗai, su saka wa yaransu ido a wannan lokaci.
Se baigner, surveiller leurs enfants pendant cette période.
Kusan mutane 50 masu zazzaɓin cizon sauro ake samu a likitar ƙauyen Masallata da ke cikin ƙaramar hukumar Birnin Konni. A cewar jami'in CSE Omar Shebu, waɗannan 'yan kwanaki na baya-bayan nan cutar tana ƙamari, inda ya bayyana dalilan da ke ƙara matsalar ta wannan cuta a cikin rahoton Asman Musa Arzika.
A ini muna iya samun mutum 50 masu masassarar cizon sauro wanda an tabbatar da lalle an ɗibi jinin su, an auna, an gani masassarar cizon sauro ce ke gare su. Kaga sai mu ce yanayi na ake ciki na masassarar cizon sauro. Tunda can da a ini ba a wata samun mutum 10 lokacin da babu masassarar cizon sauro, mutum 5, mutum 10. Yanzu gashi a ini ma ana iya samun mutum 50 ko hiya haka wanda suka kamu da masassarar cizon sauro. Ina kira al'umma a ɗauki matakan kariya saboda yanayi na bara Allah ya ba mu ruwa, Allah ya samu ruwan albarka. Kuma kaga da an samu ruwa dole ne sauro shi kusa yaya, tunda shi ya fi rayuwa inda an da ruwa ko kuma inda akwai cunkoso inda shi ke samun shi ɓuya. Shi yasa musamman matakin tsaftace muhalli da wurin da muke rayuwa gaskiya ya kamata mu ci gaba da yin su sosai saboda mu samu mu rage sauron nan tare da ɓangaren ya kankana. Sai in ce alhamdulillah, dan saboda Allah maganin da muka ba da ya yi tasiri.
A Difa dubban magidanta ne suka rasa wuri dalilin ambaliyar ruwa, suka rasa kayayyakinsu da matsugunninsu, a cewar Nanziru Abdu Ali na jami'in da ke kula da bala'u daga inda lahi a Difa. Wasu sun amfana da taimakon gwamnati yayin da wasu kuma suke jira, a cikin rahoton Gidi Abdurrahman.
Gwamnati tana ƙoƙarin tallafa ma waɗannan mutane waɗanda ruwa ya maɓanna, aka ba su tallafi na abinci. Akwai wanda tun watan Juin ruwa na farko da aka yi ya musu ɓanna, wannan mun aika wannan da sakamako ya mai kowane magidanci ya samu hatsi kilo 100 100 da kuma manda kilo 2.5. Kuma an samu masu kama ma gwamnati, masu hannu da shuni wanda suka ba su tallafi su ma na ɓangaren kuɗi wanda za su ƙara samun jika 40 40.
Kula da ambaliyar ruwa a Nijar za ta fito daga kuɗin da ake samu daga gwamnati da za su tashi kusan miliyar 12 na sefa. Wannan mataki ya fito daga taron ministoci wanda ya bayyana cewa miliyar 2 za a hido su daga wato kwamitin nan da ke kula da cin hanci da rashawa na Kwaldef, kuma sannan miliyar 10 za su fito daga gyara kasafin kuɗin ƙasa. Kwamin ɗin Ingala cikin yankin Agadas na fama ta yi fama da rashin abincin busashe yau da 'yan makonni da suka wuce, sai dai a yau komi na zuwa daidai bayan wata ziyarar da suka gudanar a makon da ya gabata ta ƙungiyar makiyaya. Matsalar kiwo na daidaituwa a cewar Agali Ite, shugaban ƙungiyar, a cikin rahoton Anise Karim.
À la date d'aujourd'hui, je vous
A yau ina iya tabbatar muku cewa damuna tana da kyau, babu wata matsala da ke alamantawa da wani fari cikin yankin Ingal. Hakika wannan hali ba ɗaya ba ne da cikin sauran yankuna, amma a yau babu wasu dabbobi da suke cikin wani hali mai tsanani, manyan dabbobi ko ƙananan dabbobi. Dukkan dabbobin suna cikin wani hali madaidaici a yawancin yankuna, zuwa kashi 80 cikin 100 suna cikin ƙoshin lafiya da halin ci gaba bisa ga damina. Abinda yake nuna makoma mai haske kan ruwan sama a cikin watan Agusta. Bayanai da muke samu daga wajen mutane da ke yankin sun tabbatar mana akwai kyakkyawar zato na damina ta yi kyau. Matsin lamba da muka fuskanta a watan da ya wuce ba iri guda ba ne da halin da muke a yanzu. Kenan alama ce da ke nuna cewa akwai ci gaba ta hanya mai kyau.
Dans le bon sens.
A Nijar, a cikin al'adun wasu al'ummomi, a kowace shekara a farkon damuna arna na shirya wani buɗin daji da suke kira Nandi. Wannan kuma a lokacin bikin ana kiran aljanu domin samun damuna mai albarka da kuma yin hasashen abubuwan da za su faruwa a gaba. Hadiza Adamu, ɗaya daga cikin masu shirya wannan biki na Nandi a birnin Gaure, yankin Dosso, ta yi wa Ummu Umaru ƙarin bayani.
Sarkin bori shi ka sai a taru sadda aka al'adun gargajiya ban mu rasa komi ba duniya. Sai mu tayi wurin sarki, sarki shi ba mu ɗauki jikka 35 shi ba mu. Bunsuru ja da baki mu ɗauka mu kai bisa dutse mu watsa, mu komo mu je waje gari mu tai wurin babban gawo mu watsa, mu tai wurin uwa jiɓa mu watsa. Bayan sarakuna kuma akwai masu basuwa. Gida gida muka tayya da ƙwaryan mu muna shiga mun ana ba mu, da wanda ya ba mu dala 5 da tsaba mu amsa, da wanda ya ba mu dala 100 mu amsa. In horin goro na ka ba mu sai mu amsa. In mun tai wani gida wanda ba su sa harka iska sai mu ce kan mu shiga wanga ba su sa harka iska. Sai wanda ya ba mu jikka, wanda ya ba mu tsaba mu amsa. Sai mun kare su kakaf sai mu shiga gari da in mun shiga gari da mun samu abun da mu sai cangara, mu sai komi da komi. To tsaba ga sai a aji mu ta Sulemana daban, ta Yarima ruwa daban.
Ta zo sai rahotonmu na musamman wanda ya shafi batun tsaga. Tsaga na kasancewa wata alama ta wata kabila, kuma tsaga a cikin al'adunmu na kasancewa wani muhimmin abu da ke taimakawa wajen ƙarfafa hulɗar dangantaka da zamantakewar al'umma. Sai dai a 'yan shekarun nan na baya bayan nan wannan tsaga na kan hanyar ɓacewa ko kuma tana ragewa. Fadal Alu ya haɗa mana wannan rahoto.
A Nijar, tsagar ƙabilu shaida ce da ake yi a huska don nuna mahimmancin al'adu. Sun bambanta dangance da kowace ƙabila mutum ya fito, kamar yadda waɗannan lattizawa na fadar sarkin kantin Ɗingaya ke bayyanawa.
Tsagar surfai uku sama uku ƙasa, su kuma sanwayawa suna yin uku sama uku ƙasa uku tsaka, su kuma cangawa na gaya suna yin ‘yan ƙananan tsage tun daga sama har ƙasa.
Idan kuka ga ba'are, tsage biyu ne yake da daga kowane kumci, daga baki zuwa kunnuwa. Idan kuka ga badaurayi, kusan guda ne, amma su sun ɗan karkata. Idan kuka ga kuma bagobiri, shi tsage da yawa ne, kamar tsintsiya, ba su kai ga kunnuwa.
Tsaga alama ce da ake iya gani da kuma ke baiwa mambobin wata ƙabila ɗaya su gane juna su kuma ƙarfafa alaƙar zamantakewa, in shi masanin ilimin zamantakewar Isa Alu Ayye.
Yana taka muhimmiyar rawa wajen tantance kowace ƙabila, sannan kuma jama'a suna son su gwada asalinsu da ya sha bamban da wasu. A cikin wannan ne mutum yake iya sanin waye babansa, daga nan kuma zai sa a kiyaye rigingimu da kuma haɗa kai.
Sai dai tun wasu shekaru da dama iyalai ba su yi wa 'ya'yansu tsaga a cewar waɗannan masu harkar al'adu.
Mutane ba son yi wa ɗiyansu tsaga. Mu uwayenmu dukansu suna da tsage. Yanzu ba mu da. Idan na ɗauki misali na, ni ba'are ne, dukan yannena suna da tsage. Amma daga gare ni ba wani wanda yake da tsaga, duk da muhimmancin da suke da waɗannan tsage.
Turawa ne suke kwaikwayo. A lokacin baya kowa yana kama darajar ƙabilar wani, yanzu sai muka ajiye al'adunmu muka rungumi na Turawa.
An gano cewa kuma bayan da aka fuskanta a wani al'ada na da tasiri a kan sanin tushe da kuma haɗin kai, saboda wannan tsagar ƙabilu ce ke ƙarfafa alaƙa da haɗewa a cewar masanin ilimin zamantakewa.
A yau ba ma iya tantance asalinmu, alhali yana da mahimmanci mu san asalinmu, saboda yana cikin darajar da muke da ita. Abin da ake kira wasan tabbastaka yana iya fayyace maka wannan ɗan uwanka ne kuma kana iya wasa da shi.
Tsagar fuska ta ƙabilu ba shaida ce kawai ba, tana bayyana tarihi da tushen ƙabila da ke da muhimmanci sosai a al'ummar Nijar.
Ƙarshen labarin namu kenan, a huta lafiya.